إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعدي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu wannan babbar zawiya mai sirri mai albarka, zawiya ta Sheikh Malam Tijjani Kaura Goje, wacce take cikin karamar hukumar Nasarawa cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya, a bisa jagorancin wannan babban khadimi na wannan shehi Shehu Malam Tijjani. Wannan khadimi shine a Sheikh Alhaji Malam Sufiyanu, wanda shine yake assasa wannan zama. A nan muna tare da gaggan manyan almajirai na wannan shehi Shehu Malam Tijjani da 'ya'yansa. To mune wa mahadarta barka da zuwa gurin wannan zama na Maulidin Manzon Allah. Yau muna ranar Litinin. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sirrinsa yana cikin Litinin. Ran Litinin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ranar Litinin aka tsaga ƙirjinsa yana ɗan shekara 4. Ranar Litinin aka tsaga ƙirjin manzon Allah yana ɗan shekara 20. Ranar Litinin aka tsaga ƙirjin manzon Allah yana ɗan shekara 40. Ranar Litinin aka tsaga ƙirjin manzon Allah yana ɗan shekara 51. Ranar Litinin aka saukar da suratu Ali Imrana. Ranar Litinin ya ɗora al'ajarul aswada inda yake. Ranar Litinin ya bar Makka. Ranar Litinin ya shiga Madina. Ranar Litinin ya wafaci. A sanda ya hijira daga Makka zuwa Madina, hatta shiga kogo da suka yi da shi da Sayyidina Abubakar, Allah sai da ya faɗi biyuwa sani isnain izuhu ma fil gayar. To saboda haka wannan rana ce mai sirri. Maulana Shaul Islami wa Sa'adatul Anami yake faɗa akan haƙƙin wannan rana ta Litinin: salli alal isnaini ramzatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirrin azali. Saboda haka wannan rana da babban yayanmu shi Alhaji Sufiyanu Mai Yadi ya zaɓe ta, rana ce da dama Allah ya zaɓe ta ya baiwa manzon Allah. Allah shine al-ahad. Idan an bi ta kwanakin mako, in an ce yawmul ahad, ranar Lahadi muke cewa, amma isharar ta rana ce ta Allah, tare ku da cewa dukkan komai na Allah ne, amma a gwaru-gwaru kwanakin mako lissafi ne. Akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu, akwai biyar. Rana ta shida ita ce yawmul aruba a gurin Larabawa. Ranar Saturday kuma sai ta zamana Allah ya halicci sama da ƙasa a kwanaki shida, ya dakatar da aiki ranar Asabar, amma ba dan ya gaji ba. Amma masana min logo, Yahudu suna cewa Allah gajiya, Allah ya ce a'a, mu gaji ba. Saboda haka ranar Lahadi ita ce rana ta lissafi ranakun mako, amma daga Lahadi in ka zo lissafi ɗaya, in dai ka ce ɗaya, to ta gaban ɗaya fa ita ce biyu, ita ce ranar Litinin. Ma'ana ana nuna maka daga Allah sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau muna Litinin 15 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzan Allah, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Disamba, wata na 12 a miladiya. Kamar yadda Sheikh Malam Sufiyanu ya dinga kamba mani, wallahi na ji nauyi kuma na ji kunya ƙwarai da gaske. Shi yasa na ce waɗannan madihai ƴan uwa a bassu su yi, saboda wala Allah suna da azaru. Na nemi mai nasibi, to kuma sai ya kauce bai sai yanzu ya dawo. Da na so a ce an bashi ya yi, tunda a yau ba da maulidai da yawa, ya zamana kamar yadda Sheikh Malam Sufiyanu ya nemi wannan rana tun wajen sati 3 ko 4 a baya. Da safe ma nake taɓa shi, nake cewa yau fa ina gayyata ka Gurin Shehu Ma Safiyanu mai yadi ya ce to ai yana kan hanyar shi kansa, saboda haka gayyatar tawa ce. Kuma wannan gida gidanmu ne. Je yanzu muna gidan Shehu Malam Yusufa Gama, Allah ya masa rahama. A nan aka yi maulidi, muka faɗa abubuwa lokacin da yake raye, irin abubuwan da ya na karamci. Alhamdulillah, mu duk waɗannan shehannai na ƙaramar hukumar Nasarawa muna zaune lafiya da su, iyayenmu ne, shehannanmu ne. Ba ma su ba, gaba ɗayan shehannan jihar Kano muna zaune lafiya da su. Haka nan dukkanin wani shehi, daman dai haka tarbiyya ta ɗariƙa take, wato ka zama mai girmamawa, mai kulawa ga dukkanin 'yan uwa 'yan ɗariƙa da dukkanin ma wani ɗan uwa musulmi. Saboda haka ni ma yaban manzon Allah zan yi a matsayinsa na yayana, irin takarimin da yake mun, wallahi haka Allah zuciyata tana jin kunyarsa, tana jin nauyinsa. Shi sa na taba shi da safe na ce, Sheikh Man Safiyanu, me kake so in yi maka? In na zo a cikin ɗan jawabai da nake yi jagwalgwalawa, jawabi kake so in yi, ko kuma Faidal Ahmadi kake so in karanta, ko diwani, ko wani abu, tunda kamar irin su Alburda ko Hamziya ko makamantansu ana jagwalgwala. Sai ce a yi masa diwani, kamar yadda gidan Shehu Muhammad Yusuf jiya diwanin aka yi. Saboda haka za mu ɗan rera a taƙaice kuma mu fassara abin da ya sawwaka a taƙaice, ba dan mun iya ba. Masu kallon mu yanzu kai tsaye mu ne musu maraba a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya. Shura, majalisar Shura majalisa ce ta gaggan malaman Tijaniya na Najeriya, musamman nan Kano, tana ƙarƙashin jagorancin Shehu Sani Shehu Mai Hula da kuma sauran gidaje na Sadatu. To wannan shura a ɓangaren fasahar sadarwa akwai kwamitoci da aka shirya na gaggan matasa zakakurai, daktoci da farafisas. To wata buɗe TV na Shura TV, duk wanda ya sacin a wayarsa ya rubuta Shura TV zai ga program ɗin da muke a kullum da kuma sauran gidajen sadatu da sauran malamai. Hakanan wanda kuma za su kalle mu ta kan M Aminu Mai Diwani TV, ita ma an yi sacin za a ga abubuwan da ake yi, ko kuma shafin Faila TV ne Faila da kuma rubutun Arabiya Faiba, fa'un ya'un badun ta'un, ko kuma wanda suke kallon mu a YouTube Aminu Mai Diwani ko Amina A. Da fatan abubuwan da za mu karanta kamar yadda muka faɗa, Allah ya ba mu ladansa. Shehu Mushoman Tijjani Kaura Goje, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana da albarka, da shi da zuri'o'insa da kuma hadimai na cikin wannan zawiya tasa. Wannan shine kamar takadimi a taƙaice. Insha Allah za mu karanta kafiya ta ainiya. Shi diwani kamar da aka nema a karanta, addawawi ne sitta ake kiransu, wato diwanai guda shidda, amma wanda muke karanta yanzu guda takwas ne, domin akwai Tesirul Usuli, akwai Ikisirul Sa'ada, akwai Salautar Shijun, akwai Ausaqul Qura, akwai Shifa'ul Asqam, sannan akwai Manasiku Ahlul Widad, sannan akwai Nurul Haqi, sannan akwai Sayrul Qalbi. To ba iyaka su kenan ba. Shehul Islam rayuwarsa gaba ɗaya daman ya gaya ma shi ta'i wasu fi dahar zikiru Muhammadin, sanyi na da zafi na gaba ɗaya ambatan manzon Allah ne. Amma cikin wannan diwani wanda su Shehu Malam Atiku suka ba da gudunmawa cikinsa, da irin su Shehu Malam Tijjani bin Usman, wato a ciki akwai a cikin diwani na biyu, wato Ikisirus Sa'ada, wato sinadarin arziki. Saboda kowane diwanin ya yi daidai da abin da aka yi shi a zamani. Na farko Taisirul Usul, wato sauwaƙewar saduwa, saboda za a zo wani zamani na globalization, kana nan kana can, kana can kana nan, kana nan kana can, kana nan kana can. To wannan shine Taisirul Usul. Na biyu shine Iksirus Sa'ada, wato sinadari na arziki. To a cikin su Shehul Islam ya kafiya da ainun ma da hai masu yabo ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ko dukkanin wata waƙa ta Larabci, harafi da aini yayin kafiya da ainun yana da wahala. To amma Shehul Islam ya yabi manzo Allah da ainun. Saboda haka za mu rera abin da ya sawwaka cikin karanta wannan baitoci da kuma fassara abin da ya sauka insha Allah. Sai a taimaka da amshi, sannan kuma mu zo mu fassara abin da ya sauka insha Allah. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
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 أبرق بدانا والمرابئ يلمع، فأبن امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
لمعت بوان ويكهيت سبابة ورقرق دم ذات الحي يا جاء.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
تذكر أيام السبا ويقر مدر ولا الوقع إلا لوعة وتوجع.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
سقى وأرضا بالمدينة إنها مع رحال فيه خرقي يرقع.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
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 ديار لمن نام الفؤاد بحبه.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وتذكره للقلب مرأى ومرتاء.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقاتا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ديار لمن في الخلق يودي ويمنع.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وأكرمهم نفسا وصيرا ونسباتا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وعلما وآدابا وأتقى وأخشاء.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
فقد كان خير الخلق فخما مفخما.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ولا هيبة والمشي فيه تقلؤ.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وأزار لون الأجرين تزداري بعين ما عند الخميلة ترتاع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
وأزهر لون الأجرين تزداري بعين ما عند الخميلة ترتاع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
وأنجل عين أحدب شفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
زجو وأغنى وجه مدوار وليته كاسا وستر موسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تكسس.
To alhamdulillah ɗan uwa, cikin abin da muka ɗan rera, Maulana Shehul Islami a wannan kafiya yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana a barkun bada, shin walƙiya ce ta bayyana ne na hawal marabi'i a nan katarni? An ce nahawu, akwai nahawu na lugha, wato da ma'ana mislu. In an ce nahawu ana nufin kamar mislu, kamar shibu kaza. Akwai nahawu na a fuskanci kaza, a nufaci guri kaza. Akwai kuma nahawu na ilimi, Wanda a cikinsa ake samun jari da majaruri, fa'ili da mafa'uli da na'ibul fa'il da dai sauran ka'idoji na Malam Siboyi. To nahau ɗin nan da yake magana ta jihatu ne, nahau na jihatu ba na misulu ba. Akwai nahau na misulu, akwai nahau na jihatu, akwai nahau kuma na istilahi na ilimin li'irabi. To wannan yana nufin wato na jiha. Wai walƙiya ce ta bayyana na hawal marabe a ɓangaren nan na waɗannan gidaje yalmau walƙiya take haska. A'a, ba walƙiya ba ce, hasken manzan Allah ne, saboda shi manzan Allah haske ne. Tunda magana za a yi ta haske sai ma magana walƙiya. Shi za ka ji a wannan Jawharatul Kamal tana albarkal asqai bi muzun al arbahi al mali'ati li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani. Shi manzo Allah shine albarkal asqai, Walƙiya mai walƙawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kaga walƙiya tana walwalwal, to hadiri ne kenan, sai ai ruwa. Albarkal asqai, shi manzo Allah walƙiya ce mai haskawa bi muzunil arbahi, amma da mamako ba na ruwan sama kawai ba, a'a, na ribobi. Muzunil arbahi, mamake mamake na ribobi. Bi muzunil arbahi almali ati li kulli muta'arridin min albuhuri wal awani. Wato wannan ruwan sama mai cikawa daga dukkanin wato wanda ya bijiro, mali ati li kulli muta'arridin, mai cika duk wanda ya zo yana nema, duk wanda ya zo fadar manzo Allah zai samu. Min al-buhur, koguna kaman annabawa, manzanni, ulul azmi, wal awani, da kuma kananun drum drum, waliyai kenan da makamantansu. Muzunu ɗin nan Allah yana faɗa: afara aitumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-muzilun. Ba kwa duba zuwa ruwan da kuke sha, ku kuka saukar da shi daga gizagizai, gajimare, ko kuma mu ne? To muzunu dai ala ayyi halin wato gajimare kenan. Manzo Allah walƙiyar nan da aka shafa shi da shi, haka Allah ya ambaci manzan Allah haske. Shi Allah shine haske asalan. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره رسول الله كنا يهدي الله لنوره نور الله رسول الله قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Saboda haka tunda haske ne manzo Allah, za a yabe shi sai a yi rara gefe cewar ai magana walƙiya, amma walƙiya din asalan manzan Allah ake nufi. Yalmau shawul islam ya ce fahabni mar'an, ka kaddara ni wani mutum ne, iz yalma'ul barqu, a lokacin da walƙiyan nan take walƙawa, ya jama'u yake kuka saboda soyayya. Lamahata diwanin, kai wannan walƙiya ka walƙaƙa cikin duhun dare, wai ka kai to ka hijta sababatan, ka motsa mun soyayya. Sababa wato afkuwa cikin ƙauna kenan. Warƙara dam'in, da zubar hawaye, sa'atal hayyu ya hajau. To wata suka zace sa'atal hayyu ta hajau, alhayyu family ko dangi, a lokacin da dangi suke yin bacci, ni soyayya ta ga sayyidina Rasulullahi ta hana ni bacci. Domin daman cikin dare lokaci ne na baje kolin soyayya. Shi dare masoya sun san wannan. Zaka ji yanzu a zamani matasa da ake tattauna da su a fagage na soyayya, cikin dare zaka ji ana program na soyayya, saboda ta fi cin jiki da daddare. To haka ibadar Allah da soyayyar manzon Allah, masoyi cikin dare soyayya ta fi shiga jikin ɗan adam. Allah yana cewa da manzon Allah: ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Kaga dare kenan. Ya inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. To anan tashar islam yana wato ni ka kaddara ni a lokacin da dukkanin walƙiyar nan take haskawa, ni kwaranyar hawaye nake, warƙara dam'in, da zubar hawaye, sa'atal hayyu ya hajju, lokacin da wato family ko dangi suke yin bacci.
Wato tahajja'u wata nusuka ta ce in an nasantar da alhayyu, in an zakarantar da shi ya haja'u, saboda idan mutane sun yi bacci kai ka tashi ka yi ibada cikin dare. Yana cewa fa inna kibaran nasi bil laili shuguluhum ruku'un wa awradun tara al kull akhlasa wa zal abdu tulal layli yasharu munshidan. A can cikin diwani na uku kenan yana cewa bayan Allah cikin dare suna ta abubuwa na ibada, to ni kuwa cikin dare ƙaunar manzon Allah ce take rugugi, wato wannan aji na Sayyidina Abubakar kenan, soyayyan nan ita take motsawa cikin dare. Wato Allah yana faɗar bayan Allah qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Haka zaka ji alqur'ani yana gaya ma. Tuzakiru ayyamas siba, wannan walƙiya tana tuna mun lokacin ƙuruciya, wahaya katama ga lokacin ƙuruciya ya wuce. A nan shawar islamu da kai yake da ni yake a lokacin da ƙuruciyar mu mu yi ayyukan alhairi da yawa ba, to lokacin da hankali ya dawo jikin mu mu tunani, ai baya ba mu yi kaza ba, ba mu yi kaza ba, to tunda ba abin ne mu a kabari ba, mu yi ƙoƙari mu aikata kafin ranar mutuwa ta zo. Shi ko shawar islamu a hakin mutuwa ma ta idan sarrafar waruna an dafini jussati baqitu bihi a hayali yawmi liqa'i, a cikin diwani na biyar kenan. Idan ma masu binne ni sun gama binne ni suna juyawa, zan wanzu da manzon Allah li yawmi liqa'i har zuwa ranar tashin alkiyama. Ko za ka ji yana fassara ma wannan hadisi, domin shi wannan littafi na diwani kowane baiti da kake ganinsa ko kake ji zai mayar da kai a bisa nassin alqur'ani ne ko nassin hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin sa ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaita cewa idan mutum ya mutu a cikin kabari, idan masu binnewa sun taho sai a kawo annabi cikin kabarin kowa. Abinda mala'iku za su zo su zare wa mamaci ido, an dawo masa da ransa, a ce mata qulu fi hadha rajuli, kai me kake faɗa a haƙƙin wannan mutum? Shine mai fassara ke cewa ya ani Muhammadan. Manzo Allah yana nufin manzo Allah za kawo cikin kabari. To idan mutum ya san manzo Allah da hidima shikenan. To Shehu Islam yake cewa wa mahama yus'alu al-abdu fil qabri ankum fa qul khadimi washfa lihi bika isbu is. Ya Rasulullah, abin da nake fata a duk lokacin da za a tambayi wannan khadimin al'amarin ku a kabari, ka ce wa mala'ikun nan aini khadimin ka ne ya Rasulullahi. Don ko manzo Allah ya ce kai khadimin sa ne, ai shikenan ruwa ta sha. Shikenan dai alayi halin yana tuzakkiru ayyamus siba, wannan haske na walƙiya yana tuna mana lokacin ƙuruciya. Wa haya kada mabat, gashi ko lokacin ƙuruciya ya wuce, walan ya baka yanzu ba abin da ya rage illa lau'atun, sai kuna bege wata wajen da jin zafin ƙauna. Sakallahu ardan bil Madinati innaha mahatur halin fihi khalqiya yurkau. Yace sakallahu ardan, Allah ya shayar da wata ƙasa, gagarumar ƙasa ce, sumiya bil Madina, sunanta Madina. Ko sakallahu ardan, Allah ya shayar da ƙasa ta haihuwa, ƙasar Kaula kenan, ƙasar Senegal. Domin a inda aka yi shi Islam Taibatin Yasin zuwa raudan manzon Allah kilomita 9,000 ne tsakanin gurin. Ziza da ka je wani guri yana alayhi salatu lillahi summa salamu ladal maghribul aqsa uhayyika ya qusam. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka, ga wani ya zo daga ƙarshen yammaci, uhayyika ina gaida kai ya kusam, ya kai mai suna kusamu. Wannan baitin yana cikin diwani na shida ne, sifawul wato manasiku ahlul wudadi. Ladal maghribul aqsa uhayyika ya kusam, wato maghrib ta yamma kenan. Domin a daga nan muna da bambancin awa 2 tsakaninmu da Kaulaha, kamar yadda muke da bambancin awa 2 tsakaninmu da Saudiya. Haka abin yake tsakanin Saudiya da ƙasar Senegal, awa 4 ce tsakaninsu. Mu nan a tsakiya muke, awa 2 Saudiya, awa 2 Kaula. To yake cewa ladal maghribul aqsa uhayyika ya kusam. To shine yake cewa to Allah ya shayar da ƙasar haihuwa ta, saboda soyayya ta guri. Dan adam ana so ya so inda aka haife shi, ya so inda yake a zaune. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai hijira ya koma Madina, ya kalli Makka, ya kalli garin Harami, yace an fitar da Allah, sun fitar da ni daga garin da na fi so, ka kai ni inda ka fi so. To shi sa ita Madina ita ce kololuwar guri da Annabi ya koma. Amma kafin ya koma Makka ita ce ta ko ina, duk da yake malamai sun rabu gida biyu, sun ce Makka ta fi Madina, wasu sun ce Madina ta fi Makka. Shi dai ɗakin Allah ba Allah ne a ciki ba, amma kabarin manzo Allah annabin ne a ciki.
Domin shi Allah li'annahu kana wala makanu fi azalin lam yahwihi zamanu. Shi Allah ba guri ne da shi ba, wato kaman yanda yake cewa huwa alladhi fi sama'i ilahun wa fil ardi ilah, ko ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Haka dai fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Saboda haka kabarin manzo Allah inda Madina take lokacin da ya koma da Yasriba ake kiranta, kamar yadda suratul Ahzab ta kawo, kamar sai ta koma Madinatul Rasul ko Ɗaibatul Rasul ko Ɗaba, guri ne na hijiran manzon Allah. Shehul Islam ya yabi Madina a cikin diwani na biyar, ya yabe ta a 1960, a 1960 shekarar da Najeriya ta sami yancin kai, ya yabi Madina yana Madinatu khairul khalqi taibatu azamu biladi ilahi alamin wa afkamu mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzam wa fiha mamarru lin-nabi wa muqarruhu bi al-buqatul qulya min al-bayt a'zam. Inda annabi yake ya fi ɗakin Allah, domin shi ɗakin Allah tunda karatu muke da duniya yau, karatu yanzu a duniya ke guri ɗaya muke yanzu, ɗan Holland yana kallon ko ɗan Belgium ko je sun da muke wani ke daga Libya na ganin ko yana daga Japan nake ya haka dai. Saboda haka dole tun da an haɗa haɗaka akwai ɗan aji ɗaya, akwai ɗan aji dubu, ya na kai da su? Wani ne wani ɗan aji ɗaya ne ko ɗan firinaziri ne ma, wani kuma ɗan aji dubu ne a lamarin manzo Allah. To an tattara ma ɗaki ɗaya, yanzu ya za a yi a ce ma inda annabi yake ya fi Ka'aba? Annabi ne ya fi komai in ba Allah ba. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to tunda sun fidda kai daga garin Makka, a yanzu Makan ma an daina kallon ɗakin Ka'aba, ba za a kalle shi ba. Annabi Baitul Maqdis ya ci gaba da kalla wata 17, annabi yana kallon Baitul Maqdis, an daina kallon ɗakin Ka'aba. 17 ɗin nan adadin furfuran manzon Allah ce. 17 ɗin nan adadin waɗanda suka iya karatu da rubutu ne a lokacin da annabi ya bayyana. Saboda su Larabawa ba su iya karatu ba su iya rubutu ba, duk cikar Makka da girmanta babu wanda zai iya ganin karatu ya karanta ya rubuta sai mutane 17, sai na Umaru yana cikin su. To amma gashi manzon Allah ya taso bai taɓa zuwa gurin kowa ba, ba wanda ya ɗora masa alifun ba'un ta'un sa'un jimun, ba wanda ya rubuta masa alif an baki wa wuzal a'a wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Annabi malamin ka Allah. Shi yasa Yahudawa da suke cika baki suke fankamar cewa za a turo annabin ƙarshen zamani, za su haɗa kai da shi, za su yaƙi Larabawa marasa karatu marasa rubutu. Sai Allah ya huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin zuwa manzo Allah suna cikin bata, amma manzo Allah Allah ya kawo shi ya sanar da su littafi ya ba su tazkiya. Domin tazkiya kala biyu ce, akwai tazkiya ta halal, akwai tazkiya ta haramun. Tazkiya ta haramun Allah ya gaya ma wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wannan haramun ne kace ni ne wani, ni na kowa. Faltaku khashi'an akha tawabi'i falasta bil wabi'i fi takhadi'i fal ilmu wal jina wa khismun qad atad wa harakat al khafd fihin rasad wal jahl wa jadab wa faqr qad atad wa harakat al rafa'i fihin rasad فذي إشارة إذا أقلت رائكة فلتدر ما ألهمت لا يسكن السيل على الأجبال ولا على الأحجار في تأمالي. Kamar da shawar Islam yake faɗa a cikin ruwan adabinsa. To saboda haka wancan tazkiya ni ne wane ɗan wane na bi kowa kaza, wannan an hana ka. Amma kuma akwai tazkiya wadda in ka same ta kuma kada aflaha man zakkaha, kada aflaha man zakkaha, shine huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, wato yuzakkihim din, kada aflaha man zakkaha. To manzon Allah kenan, wato wannan ƙasa ta Madina, Shehul Islam ya ce Allah ka shayar da ƙasa wadda aka ambace ta da Madina, Madinar manzon Allah. Innaha, ita Madina, mahattu rihalin, nan ne airport, nan ne wato railway na saukar da dukkanin wani wato rihal, wato sirdi wanda za a ɗaura wa raƙumi ko a ɗaura wa jaki a kumayari ko a ɗora wa ainihin wato wani abin hawa dai, kamar yadda Allah yake gaya wa Annabi Ibrahim mu'azzin fil nas bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amikin liyashhadu manafi'a.
Wato ya ce idan wanda ya hau jaki in ya je Madina to ya zo gurin da zai zo, wanda ya hau alfajari in ya je Madina ya zo inda zai zo, wanda ya hau keke ko babur ko jirgin kasa ko na ruwa ko na sama, a tetuka barran summa baharan wa da'ira. Zaka shi Islami na alaika salatu lillahi summa salamu a tetuka barran summa baharan wa da'ira. A cikin diwani na 8 kenan, sairul qalbi kenan, zuciya ta tafi ila hadratir rabbi. Yana a tetuka barran summa baharan wa da'ira. Ya Rasulullahi, na zo ma a ƙasa, na je aikin haji na ƙasa, wato na jirgin ruwa kenan. Summa ba wato barra na jirgin ƙasa, summa bahara na zo a jirgin ruwa, wa ɗa'ira gashi na zo kuma aikin haji a jirgin sama. Shi zuwan Shehul Islam aikin haji guda 20 ne, amma umara ta fi haka, domin an yi total na tsakanin umararsa da aikin haji ya an tattara kamar guda 75, amma aikin hajin guda 20 yayi. Yana a taituka tis'an summa asharan wa innani a taituka hazi fadini la turabbasi. Na zo 9, na zo 10, ga ta cikon 20. Saboda haka ita Madina, abin da Shehul Islam yake gama nan mahaqqu rihali, wato matattara ce ko masauka ce ko railway ce ko iyakar ce ta gurin sauke rihal, wato sirdi. Fihi kharqiyya yurka, a Madina ake dinke mun barakata. Duk abin da kai in ka je gurin manzon Allah, Allah sai ka ka. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wato gurin manzon Allah, annabi ya karɓe ka, Allah ya karɓe ka. In annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In ka bi annabi, ka bi Allah. In kai hannu da annabi, sahabbai sun yi hannu da manzon Allah, Allah ce nan lajina bai guna kai na mai bai guna Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wallahu wa rasuluhu haqqu an yurdu. Ma'ana dai yadda Allah ka cokan tana gurin manzon Allah. Wannan shine aji na farko. Akwai na gaba da nan ma. Eh, gaba ɗaya yardar Allah ka tafi gurin manzon Allah, sai Allah ya yarda da kai. Inda annabi ya karɓe ka, shikenan Allah ya karɓe ka. Akwai na gaba da nan. Me na gaba da nan? Na gaba da nan shine karatu. Wato karatun da yake yana cikin Alkur'ani cewa Allah da buwayarsa, shi kuma Allah yardar annabi yake nema, ba ma kai ba. In kai ka ma ki tafiya gurin manzon Allah, shi Allah yardar annabi Muhammad yake nema. Karatun yana da nauyi kuma ba shi da nauyi. Shi da shawar Islam daman ai ya ce Alqur'ani ya gadan mana ko fartaja ala hifz kitabikal karim karamati ila liqaikal azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi suwahu luli wartahali fihi. Dan faira masanin Qur'ani, masanin hadisi, masanin shari'a ne, ba faira ta tambele ba. Aiwa, ba faira tambele ba. Eh, alayhi salatu lillahi summa salamu ala salawatil khams tahri wa hadis. Allah ine ne yardar manzon Allah a kware daga sai Allah ga wata mala. Ai bilin kiyama ne dai. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan filin kiyama annabi ne za a rantsar, daman a rantsa yake, amma dai fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Wannan fagen kiyama ne, amma a fagen kiyamar a tattaro mutane da aljanu na farko da ƙarshe, wa ake neman a yarda da shi? Manzan Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangiji kaga mu kada ba yake wala sawfa, da sannu. Sawfa ai harafi ne na fi'ili mustaqbali, domin ana gane fi'ili mustaqbali da sa ko saufa. Sai yaqulu sufaha'u minan nas kalla sawfa ta'lamuna. Wannan fi'ili ne mustaqbali, amma na ce wato aqulu, in na ce aqulu fi'ili ne mudari, zai iya zama yanzu nake ko nan gaba, amma da na sa sa aqulu ko sawfa aqulu, to abin da sai nan gaba. Amma a filin kiyama da zai zo ana ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai dinga baka fatarba har sai ka yarda. Mukaɗaba ake da manzon Allah, amma ba manzon Allah ba za a yi mukaɗaba da wani sai dai a bashi gaibiya. Eh, allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wala sawfa ya raba. Sayyidina Abubakar ne yayi ya sai da kawo kai, amma shi manzo Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. A filin kiyama sai annabi ya gamsu. Kaga yardar manzon Allah kenan.
Saboda haka ita Madina nan Allah ya aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake a zaune. Daman wata unguwa ce ta Banu Najjar, a nan aka auro kakar mahaifinsa, ita Salma matar Hashimu. Hashimu fatauci ya tafi wajen ƙasar Sham, ya je Madina unguwar Banu Najjar, ya ga matar da ta burge shi zai aure ta, ita ce Salma. Lokacin da zai aure ta suka ce mu ba za mu baka ita ba sai dai in ka batta a nan, ko kuma in ta yi juna biyu ka batta ta haihu a nan. Ya aure ta a Banu Najjar kuma ya tare da ita, ta ɗau juna biyu, ya tafi ƙasar Falasɗin wajen fatauci, a nan ya rasu shi Hashimu. Hashimu wato baban Abdulmutallib kenan. Ana haifar Abdulmutallib sai ya zo da furfura, shi sa ake kiransa Shaibatul Hamdi. Sunansa na asali Alharis, Harisu, kuma ɗansa na farko ma sunansa Harisu. Wannan wani abu muka shiga kuma daban, to amma dai ta cikin aiki ne. Saboda haka bayan an haifi shi Abdulmutallib wajen shekara 7 ma ba su wato su Naufal yan uwan su Hashim da Abduddar ba san ma ɗan uwansu yana da ɗa a Madina ba. Daga ƙarshe dai shi Mutallib ya samu labari, shine ya je ya ɗauko ɗan ɗan uwansa. Waye wanda ya ce bawana ne, shi sai kiransa Abdulmutallib. To wannan unguwa ta Banin Najjar, ita Salma yar wannan unguwa ce. Shi sa da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, yana hawa taguwan nan wanda sai na Abubakar ya yi tanadi, amma annabi da kansa ya saye ta. Ba kyauta annabi ya hau wannan taguwa ba, ɗaya daga cikin taguwoyi guda biyu wanda sai na Abubakar ya yi kiwo. Saboda haka wannan taguwa annabi yana hawa kanta sai ta zama ta canza, ba sauran taguwa ba ce. Sai ake mata wahayi. Taguwa ba eh ta ai wa rabbuka ila nahli ma ko ai gudan zuwa ma masa wahayi. Eh, saboda haka manzo Allah yana cewa da ku hafa innaha ma'mura, magana ce doguwa. Ita taguwar a inda aka umarce ta a Banin Najjar ta je ta durkusa a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid. Shi ko Abu Ayyub al-Ansari yana daga cikin jikokin waɗanda Tubba'u na tsakiya yazo zai wuce da malaman Yahudawa suka ce haza muhajarun nabi, nan ne gurin hijirar annabi ƙarshen zamani. Nan suka yi kama guri zauna, suka zauna a Madina. Tubba'u ya rubuta wasiƙa ta bege ga manzon Allah. Wannan wasiƙa ana gadanta kabiran an kabirin. Abu Ayyub al-Ansari sai da ya zama daga cikin masu gadin gado, masu gado kuma da gadi. Akwai gado, akwai gadi, akwai gado, akwai gado misali, kuma akwai gadama. Duk za su jami'in su a Hausa kaga akwai mushkila. To ya gaji wannan kuma ya yi gadin ta. Taguwar manzon Allah bata durƙusa a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kuma hikima ta Ubangiji sai ya zama Abu Ayyub al-Ansari ya karɓi bakuncin manzo Allah, kuma yana daga cikin mutane tara da suka haddace Alqur'ani a zamanin Annabi, domin hafizan zamanin Annabi mutum tara ne wanda suka haddace Alqur'ani a zamanin Annabi. Abu Ayyub al-Ansari yana ciki, sannan Sayyidina Umaru yana ciki. Saboda haka wannan guri na Madina nan manzo Allah ya je ya sauka a nan, kuma inda yake a nan din unguwar Banin Najjari ne, tunda ba magana tarihin hijira aka ɗauko ba, amma dai mun ga sunan Madina ne. Yawwa, inna ha muhattu rihalin fihi kharju yurqu, anan ake mun maganin matsala ta, shine da Hausa zamani. Fihi kharqiya yurqu, anan ne ake yin faci. Dan yau in an ce da shi faci sai dai tafi wurin keke ko makamancin irin wannan, amma na baya sun san meye faci meye maho. Sai a samu riga da maho uku biyar, amma yanzu duk abin ya tafi, kamar yadda su kurkunu suka tafi, kamar yadda su zanzana suka tafi, kamar yadda cutar kuturta ta tafi. To saboda haka wasu matasa bai san meye maho ba. To maho a nan abin da Shehul Islam yake nufi wato barna na laifuka. Idan mutum ya yi laifi ya tausali da maza Allah, Allah sai ya fi masa. Eh, ina ba anta shafiqul muznibina wa ghairihim fala darrani ma qad yaqudu raqibu. Wannan a cikin diwani ne na shidda, shi kuma fala darrani ma qad yaqudu raqibu. To anan dai Madina ake mun maganin matsala ta. Sai ina sai ce diyaru habibillahi. Wannan gurin da kuka ji ina gaya muku fa wani gidaje ne, diyaru wasu gidaje ne na Habibullah, masoyin Allah shine Muhammadu Rasulullahi. Sunansa Habibullah. Habibullah gaba yake da Kalimullah, kai ba ma Kalimullah ba, gaba yake da Khalilullah. Shi annabi Musa ne shine Kalimullah wanda yake magana da Allah. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah yayi magana da annabi Musa magana, shine zaka ji Bahaushe yana cewa kallamu.
Kallamu, wai kallamu, duk wanda kaji ba ya ce da shi kallamu, wato Musa ake nufi. Kalimu ne wanda Annabi Musa yana dubawa a cikin Attaura, sai ya ga siffar wata al'umma wadda sunanta masu godewa Allah, yake cewa ya Ubangiji ka sa wannan al'umma daga cikin al'umma ta, yace al'umma Ahmadu ce. Na ga wata al'umma littafin da za a ba su sun haddace shi a kiran zansu, ka sanya al'umma ta, yace al'umma Muhammadu ce. Yace na ga wata al'umma a duk inda suka tsinci kansu gurin ibada ne, masallaci kenan, inda annabi yake cewa waju ilalliyal ardu masjidan wa tahuran ɗin nan. Allah ya ce al'umma manzon Allah ce. Na ga wata al'umma wanda suna cin ganimar yaƙin su, satar zama al'umma ta, sai Allah ya ce al'umma manzon Allah ya ce annabi Muhammad. Da ƙarshe dai Annabi Musa da ya ji abin an tattara mana ta alhairi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ya ce Allah sanya daga cikin al'umman manzon Allah, Annabi Musa kenan. Shine zaka yi shawar Islam yana gaya ma a cikin diwani na 5. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
Tamanna kalimullahi, kalimullahi yayi burin law kana wahidan, ina ma shi ɗaya ne, ya zama shi ɗaya daga cikin minin mata khairul khalqi, daga al'umman manzon Allah. To shi kalimullahi hakkin saka jina rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, yafqahu qawli. Wato ishrah li sadri, Allah ina so ka yayi kirjina. Ana manzon Allah hakkin sabiyo la ce alam na sharaha laka sadrak, alam ai mun gama, shi manzon Allah an gama ne. Alam na sharaha laka sadrak, an gama ne. Idan an zo kalilun layi zaka ji shi kalilun layi Annabi Ibrahim yana cewa inni zahibun ila rabbi, ni na tafi neman Allah, ni na tafi gurin Allah, inni zahibun ila rabbi sayadin. Amma shi manzo Allah sai dai ka ji ana subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Haƙƙin Rasulullahi kenan. Idan ka ji Annabi Ibrahim yana Allah ka nisantar da ni da ‘'ya'yana anna abu da asalama, Allah ka ni rabba junubni wa bani anna abu da asalama, shi haƙƙin Annabi Ibrahim kenan. Amma shi manzo Allah sai ka ji inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhhira. An riga an gama. To manzo Allah kenan shine Habibullah, diyaru habibillahi wa hawa aminuhu, shine amintaccen Allah. Shi wannan amintacce in ka shiga suratul shu'ara, kowane manzo in yayi kira zaka ji na inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiun. Kowane annabi da aka tarihi sa sai kisa sai ka je ce inni lakum rasulun amin. Amma shi manzon Allah laraban jahiliya ne ma suka sa masa Muhammadul Amin. Kuma a wannan aminu din mun sha faki, wannan amin din daga idin inani ne, nutsuwa ko amna, zaman lafiya, wanda Allah ya ambaci waɗannan abubuwa saboda balagar Alƙur'ani. La ilaha illallah. Saboda balagar Alƙur'ani a cikin sura ɗaya, a cikin kalmomi biyu Allah ya gaya mana abin da muke nema a yanzu. Li ila fi Quraish ila fi murilati shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt. Yana cewa nayi magiya saboda haɗuwar Qurayshawa. Kaga an ambaci Qurayshawa da haɗin kansu. Yaushe suke haɗuwa? Li ila fi Quraish ila fi haɗuwan nan ta su taina rihilatar shita'i was sayf. Wannan fatauci da suke zuwa lokacin sanyi da lokacin zafi, mun ga suna yi, wato ma abota fatauci ne. To me za su falyabudu rabb hadha albayt. Zaman ɗakin inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Ɗaki ɗaya ne Allah ya saukar a Makka, shine Kaaba. To falyabudu rabb hadha albayt, suna ganin girman ɗakin nan, to bauta ubangijin ɗakin. To a daman ɗakin nan yana da ubangiji, eh me yake muku? Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. An zo gurin yau dan Najeriya iya nan yake nema. Allazi at'amahum min ju'in, ciki ya ci, shinkafa ce sauƙi, masara ce sauƙi, taliya ce sauƙi, omo ya sauƙi, kuma wa amanahum min khawf. A daina kashe kashe hanyar Kaduna da Niger da Katsina da Sokoto. Allazi ata da Zamfara, tunamun baba da Maiduguri ma. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wallahi kalmar nan da muka fassara ta tafsirin azumi, akwai gaggan shehannai da suka bugo mun waya suka ce Ba dai sai an yi wannan ba, kawai dai addu'a. Ashe Qur'ani wannan abun ba yanzu muke nema duk ba mu'jizar Qur'ani gaba ɗaya yanzu ɗan Najeriya, special ɗan Arewa. Allazi at'amahum min ju'in yake nema wa amanahum min khawf. Wa amanahum min khawf. To daga amnu ne sunan Aminu, amnan. Allah ya sanya wato wannan ɗaki wa amnan. Eh, wa man dakhalahu kana aminan. To daga cikin amnu ne Allah ya sai wa manzan Allah Muhammadul Amin. Allah ya sa ma sunan na kenan. Kai ma ko Aminu kake ne? Eh, to kai ma Aminu. To ai kaga da aka zaba masa Aminu, sai Allah ya sanya mahaifiyar da za ta haife shi ita ma daga nan aka samu sunan. Aminatun waladat aminan. Ta haifi amintacce fi hatta Makka. Mun sha faɗa muna sake faɗa. Duk abin da za a ga Turawa su ne wa mutane, wasu kalli Alƙur'ani ne da hadisan manzon Allah, sai su yi kwaskwari masu burge wasu, kwaskwari masu kyau abu. Idan wani babba ya bauta wa ƙasa, ya zama shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko gwamna ko wani ɗan majalisa ko kaza, da ya tafi ko yana raye ma sai a yi wata gada sai a samu suna, sai a yi wani asibiti sai a sa suna, ko wani iyafar sai a sa suna. Allah ya ce to tun kafin haka mu maka gaba ɗaya sunan manzo Allah ne da ita ƙasar maka gaba ɗaya sunan manzo Allah ne. Shine al-amin. Wa tin wa zaitun wa tur sinin wa hadha al-balad al-amin. Sunan manzo Allah Allah ya sa Sannan mala'ika Jibrilu Allah sai da ya sa masa sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muta'in sama amin. To aminuhu amintaccen Allah ne manzon Allah. Diyarun bihatul fal marafiqu ajma'u. Diyarun wasu gidaje ne fa Madina da nake gaya ma Madinatu Rasulullahi nan. Diyarun wasu gidaje ne biha anan ne tulfal marafiqu ake haɗuwa da abokan rakiya ajma'u rankatakaf. Duk abokan tafiya a nan ne ake samun su. Man yuti Allah wa rasulahu wa kama allazina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadl. Mutafin mai dubu kenan ko ta kama kenan inji Allah eh wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadl min Allah. Ya haka suke cewa ta kama law kana li ma la illa Allah la fasada ta.
Allah ƙara lafiya.
Yanzu ta kama jiki. Ya tulfal marafiq ajmu. Anan ne ake haɗuwa da karabka. Duk karabkan da ku haɗu shi a manzan Allah ba za ku yi baran baran. Yanzu nan annabi ne ya haɗa. Wannan haɗuwar ba za mu yi da na sani ba duniya da lahira. Saboda a annabi muka ba wanda ya zo nan dan a bashi sisun kwabo. Ya ka zo ne saboda lamarin manzan Allah. Kasar sai ta yi ma shaida. Da ne ake ja in ja da a maulidi. A yanzu ta an daina wannan aiki kawai aiki. Ya ai arabi a jimadar ula muke yanzu yau 15 ga wata. To ba yanzu ina da maulidin dab da na azumi yana na rubuce sai dab da azumin Ramadana. In kaga in an daina maulid an tsaya an ɗauki mu'jizar manzon Allah alqur'ani al-mukarram bil qur'an al-aziz al-mu'jiza al-mustamirra ala taqud sinin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama anan ne tulfal marafiq ake gamuwa da abokan rakiya a jima'u gaba ɗaya. Diyarun liman hamal fuadu bi hubbihi wa tadhkaruhu lil qalbi mar'an wa marta'u. Madina fa nake gaya ma fa har yanzu mai Madina shine manzon Allah. In ka ji ba waje yana cewa na Madina balarabe kenan, wanda aka bai shi ran Laraba sai ya ce balarabe na Madina. Saura minti 10. Eh, awa ɗaya zai saura minti 10. Na ganta. A tuba muke a karmar kallau. Diyaru wasu gidaje ne liman na wanda hamal fu'adu zuciyata ta haɗi mauta. Me kake yi ce bi hubbihi sansa nake yi. Alfu'adun nan Allah ya ambace ta cikin Alqur'ani. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Fu'adu kenan. To zuciyata ta ɗi mota bi hubbihi da san manzon Allah. Ita ko hubbu ɗin nan tana cikin suratul Tauba. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum har zuwa mutum takwas jinsi takwas Allah ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi ahabba. Ko da yake wani ya duba ya duba ya duba ya ce a cikin Qur'ani a iya ganin sa, kaga dama ce a iya ganin sa.
Ba kama suna ba? Sai a iya ganinsa bai ga ayar da take a soyayya ba, wai a iya kaga bai duba bane. An ce wani dan uwanmu masu sanda a hannu ko? Eh, sarakan na namu dan su ne manya. Wai an tura shi karatu gabar yayi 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 ta kome bai samu ba, ya dawo. Baba su ya samu Qur'ani, zai ce baba Qur'ani daji ne, sai yanzu na ga wau. Ya tara da duk wani ai an sa da sarakunan mu ko? Yace Qur'ani daji ne, sai yanzu na ga wau, to sai koma. Ta saboda haka wani tayi a iya ganinsa, a iya fahimtarsa bai ga yadda aka ce soyayya. La ilaha illallah. Shi kuma wannan mu shehul islam ake cewa ya salli alamar umaru lam yadri wa suwaru min nurihi wa suwaru madahul lahu min al salli alamar umaru, Allah kai salati ga wanda sayyidina Umar ma lam yadri bai gane manzon Allah. Don manzon Allah shi annabi Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilayhi yadiqu jami'ul kauni an haml kauni tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala man Umaru lam yadri, Allah kai salati ga wanda sai na Umar ma bai gama gane shi ba. Wasuwaru min nurihi, duk wasu kainat, duk wani abu da za gani min nurihi daga cikin manzo Allah. Wasuwaru mai sinin dukkanin surori madahul lahu yabo ne ga manzon Allah. Ko da kaga inna karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu la tanu bil usbati. Duk in kaga wannan ai magana ake karuna ya saba wa annabi Musa, karuna ya halaka. To ya wanda yake a zamanin al'umma manzo Allah kuma ya saba manzo Allah? Allah ya bari azar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun munakara aw azabun alim. Alqur'ani gaba ɗaya sai ban manzo Allah, sai na Umar bai ga manzo Allah ba. Haka Uwaisu Karani ya faɗa, antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, ku ba ku gane manzo Allah ba shi ba sai inuwar manzon Allah. Shine wa mari amil khairil anami Muhammadin siwa zilli alam tara ila rabbika kayfa madda zilla kenan. Na karatu ne na malamai. Saboda haka manzon Allah kenan liman hamal fu'adu bi hubbihi, soyayyar manzon Allah. Alqur'ani ya nuna mana soyayyar manzon Allah. Hadisi ya gaya mana la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani ba sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ƴaƴansa, fiye da iyayensa, fiye da duk mutane gaba ɗaya. A nan ma shehul islam sai da ya bace ce ala fashahadu anni uhibbu muhammadan. Sai da ya ce da duniya kowa ya tsaya jama'a, kowa ya tsaya ga magana, ya kawo adatu tanbihi. Ala fashahadu anni uhibbu muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayuhsabu. Yace ala ku saurara duniya, fashahadu ku shaida anni uhibbu muhammadan. Ni dai ina son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu muna son sa ya shekha islam, muna son manzo Allah ya shekha islam. Inni uhibbu muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahu. Ba na son kafirci, ina kinsa kamar yadda ba na son sani ahabbu ilayya min walidi, annabi ya fi soyuwa a gare ni min walidi fiye da ƴaƴayena, wa walidi fiye da mahaifina, wa nafsi fiye da karan kaina, bal hamali kai ƙyale ma maganar dukiya ta wadda sayu saboda za a zo ne min hisabi akan ta. ولما جفاني فيك كل جهولي رفضت بدوري فيك كل خليلي وسيرت طه الهاشمية مؤيدي وذاك أنيسي بلها كل زميلي. Yace walamma jafani fika kullu jahuli, yayin da duk wanda ya jahilce ni bai san da bai ce wai na zurfa a ƙauna annabi. Ka san wani da ya duba diwani ya duba ya ce kai wannan diwani ai ya dai ƙoƙari amma ai ya fi maimaita alayhi salatu lahi ji ba balaga a ciki, wani dan gabotari ne wai a jami'a yake sai wai an yawaita alayhi salatu lahi, an yawaita ne ai kamata inda balagan aka faɗa so ɗaya ba sai an maimaita ba, da yake shi da salatin yake kiyayya, da yake me wanda yake ga da yake abin shi da dabara yace to ashe yanzu an maimaita abu a cikin kalmomi yanzu shikenan ba balaga. Yace ina balaga? Sai ya ce to ya zaka yi mana suratul rahman da an tabi fa bi ayyi ala rabbikum ma tukaziban kurum muka so fa bi ayyi ala rabbikum mu da fa bi ayyi ala sai ya sororo sai ka zaka ji Allah ma ba balaga ne ko da zuwailin yau mai zalmu kazibi. To yawaita salati shi yasa salatin ya fifita, kuma ya lamunci ya ce wa nahju sabili wadihun liman ihtada Wa kada kaba manya baki bujaji wai sauran mun ci hutu na ganin ka. Diyarun li a'la wato fu'adu wa tazkaruhu li qalbi hubbun soyayya manzo Allah kenan. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Diyarun a yake cewa wata zakaruhu tuna manzan Allah mar'an gurin kiwo ne wa martabu da gurin koshi lil qalbi ga zuciya. Daman tun farkon littafin caye alqalb, shi farkon littafin diwani da kalbi ya fara a bal qalbi. Saboda me? Saboda littafin sufi ne, yayi ma ishara inda ya dosa zuciya. Yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi wa man ittaqa shubuhati faqad istabara'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna li kulli malikin himan ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Ha ala wa inna fil jasadi mubghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Zuciya ake dubawa, kitabun sunna ne. Sai sai abal qalbu, zuciyar an kara mata komai ta ce ba ta so illa an yakuna mutayyaman, sai ta zama bautacciya halifa garamin ma'abociyar bege muhayyaman bin nabi, wacce ta ɗimoci akan annabiyu. In ka ja annabiyu, annabi Muhammad kenan. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, haka ne rasulullahi kenan. Liman diyarun li a'la al khalqi khulqan wa khilqatan. Diyaru Madina fa wani gidaje ne li a'la al khalqi ga wanda ya fi halitta kaf. Biyayyan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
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 Wa akramihim nafsan wa sihiran wa nisbatan.
Biyayyan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Wa ilman wa adaban wa atqa wa aghsha'u.
Biyayyan halitta kaf Mahmud na Allah ne.
Wa akramihim. Diyarul li'ala al-khalqi, gidaje ne na mafi kololuwar halitta kulluka a wajen ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kulkan a ɗabi'a, shi ɗabi'arsa duk abin da yayi Allah ya ce yayi daidai. Duk abin da manzo Allah yayi Allah ya ce mun karɓa yayi daidai. Annabi Ibrahim ta yake cewa wallazi atama an yaghfira li khati'ati. Amma shaƙi maza Allah, inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Manzo Allah kenan. Tun an riga an gama. Hulkan kenan wakilkatan da wajen kuma halitta. Shi ta kamar tayi a yi shi haka. Haka aka yi shi sallallahu alaihi wasallam. Diyarun Madina gidaje ne liman fil khalqi yuqdi wa yamnau, na wanda a halitta an kaga an bayar shi ne, in an hana ma shi aka ba komai. Allah huwal mu'ti wa ana al-qasim. Shi manzo Allah shine al-qasim kuma baban Qasim. Shi aka ba komai ya raba sallallahu alaihi wasallam. Wa akramihim nafsan, ya fahalittu tsarkin rai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ko min anfusikum aw ta min anfusikum, wato akramihim nafsan ya fi tsarkin rai. Wa sihira ya fi su iya surkuntaka. Annabi ne mai shirkai guda huɗu. Shirkin sayyidina Abubakar ne domin ya aure sayyida Aisha. Malamai suna irgazi wace mace ce ne tana nan tana nan babanta ya haife ta, ana nan ana nan sai ta zama babar babanta. Wace? Sai da Aisha ce. A kware da gaske, a kware da gaske an haife ta tana nan tana ya ta tafiya ta tafiya sai ta koma, sai dai baban kuma ya zo ce sannu baba. Saboda annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Shi ma sai na Umar ya kakai ya haifa Hafsa, ana nan ana nan Hafsa tana gaba gaba gaba, sai kuma ta zo sai ce Sannu baba Hafsa kenan. To wa ƙarami nafsan wa sihran, kuma ya baiwa guda biyu, ya baiwa Sayyidina Usman Sayyida Ruqayya lokacin da aka dawo daga yaƙin Badar ta yi wafati ana jana'izar ta. Manzo Allah ya sake baiwa Sayyidina Usman Sayyida Ummu Kulsum, isa ake masa lakabi da Zunnuraini, hafizu zikirhi kenan. Ce kuma Sayyidina Aliyu mai gaba ɗaya, lawallai su sayyidi Abu Hasan, shi sai laisu zaki ne, sayyidi shugaba na shi Ibrahim. Haka zaka ji na ga Sayyidina Ali wallaisu sayyidi zaki. Eh, wanda za a tura shi yaƙi ya je gari ya tara an rufe garin da kyaure, ya jijjige garin, ya daki kafirai da kyauran garin, kuma ya jefar da kyauran garin. Karti 10 daga sabai su yi su murgina kyauran, wai ba fa ɗauka ba, murgina kyauran da Sayyidina Ali jiwa da yi sun kasa murginawa saboda ƙarfin gudura na Sayyidina Ali. Amma Sayyidina Ali da ƙarfin sa yace wallahi in yaƙi yayi yaƙi bayan annabi muke zuwa koya. Idza ma wa isun qad hami laysa qa'iman maqamaka shafur fil juyushil aram rai shau islam. Eh, mun gode Allah mai rahama da ya ba mu shan Ibrahim.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim.
Barhama gausin zamani, sannan makarancin Ƙur'ani, masanan hadisi da bayani, dukan ilimi fanni-fanni yau ba shan Ibrahim.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim.
Farko a ilimin tauhidi, Barhama ya zamto siddi, ko haushi ya izke muradi, mai zai hana mai mauludi ran haihuwar Ibrahim.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim.
Abdallah in na yi maka barka, dan ba mahaifi tamkarka, gausin zamani ne ɗanka, dukkan mukami ya taka, ya zama gausin azamu.
Mun gode Allah mai rama da ya ba mu shan Ibrahim.
To gaji wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan, mafi dangantaka tun daga annabi Adam zuwa annabi Shisu, zuwa annabi Idris, zuwa annabi Nuhu, zuwa annabi Ibrahim, zuwa annabi Ismail, gangaro a samu mutum 35 zuwa Adnan, a zo a samu har zuwa ga Abdullahi. Babu wani wanda hasken annabi ya biyo ta jikinsa aka ce yayi fasikanci, dukkan tsarkakakku ne. Shi yasa Imam Busiri yake cewa lam tazal fi zama'ir al-kawn tuqtaru lakal ummahatu wal aba'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ما مضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
تتباهى بك القصور وتزبو بك الياء بعدها الياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ruwa muke. Gode wa ƙarami nafsan wasiran wa nisbatan, shine mafi girman tsarkin rai da surukuntaka, wa nisbatan da dangantaka. Shawul Sirani yana tatawwar fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi karman muqaddasa wa jaa bi amri llahi yad'u mubashiran nadhiran shukura zakiran muqaddisa rasulullahi kenan. Wa ilman, ilimi manzo Allah wa allama kamalan fa mun faɗa. Haka Jibrilu dai an sa shi wasuɗa ne saboda a nuna mana zuwa makaranta. Haka jalla yana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ko wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilman. Amma ilmul awwalin wal akhirin rasulullahi ilman wa adaban da ladabi a gaban Allah. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Wa ataka shine mafi kololuwar tsoron Allah, shi ya san Allah. Ya yi wanda bi uttaqillah fassara sai ya manzo Allah dum tafsiran da zaka duba irin na malaman mu in ce an ce ya wanda bi uttaqillah dum ake nufi ka dawwama daman kai mai tsoron Allah ne. Eh, wa akhsha mafi kaskantar da kai a halarar Allah. To nan iya nan muka tsaya, yanzu Madina ya faɗi an gaba, ya zai shiga gurin sifofin annabi. A zama na gaba sai mu dora. Allah ya raya. Domin zai tashi ne akan faƙa da kana khairul khalqi, yanzu gaya mana surorin annabin zai.
Shi sa Shehu Mala Tuku ya ce in aka rubuta a mace wannan kafiyar tana naƙuda haihuwa take. Shehu Zakari Kwara an ce lokacin da ake yaƙin biya faɗa laya ya dinga yana laka yana rataya wa sojojin Najeriya. Igwan ma bindiga take kamar yadda muka samu wannan ruwaya da wannan kafiya ta abar saboda asararan manzo Allah. In ka shiga littafin Ashifa ko Al-Anwarul Muhammadiyya ko duk wasu littafai da zai kawo siffofin manzo Allah zaka samu waɗannan siffofin ake karantawa, me kaza ne, me kaza ne, domin yana cewa faqad kana khairul khalqi fakhaman mufakhaman wa za haibatun wal mashu fihi taqallu wa azhara launin ad'ajal aini tazdari bi aini maha inda al-khamilati tartaru wa anjalu aini ahadaba shafar wasi'un jabinu rasulillahi wal huwa awsu azajju wa aqna wajhu daha mudawwar waliyatuhu kansan wa sadrun wasu wa mankibuhu azmi haƙi zuwa ƙarshe. Za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Allah ne ta mana. Mun gode abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Shehi mu Shehu ma Tijani Kaura Goje, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara tsawon kwana dan alfarmar sai na Rasulullahi. Shi wannan babban yaya namu a Sheikh Malam Sufyan Mai Yadi da ya gayyace mu, ba dan mun isa ba, mu kannan kannan sa ne, amma yadda yake mutunta mu kamar yadda na faɗa farko kunya muke. Saboda haka zan miƙa masa abin magana, amma kai mai saurare na a duk inda kake a duniya, abin da ka ji baka gane ba, taɓa na akan lambar waya 070 36 23 27 21, ko ka ban gyara ko ka ban shawara ko ne in baka ya alkama da lillah arabta sha'an wa qabala aka ashiya. Zan mai abin magana ga mai gayya mai aiki Sheikh Malam Sufyan, babban yaya ke.
Alhamdulillah, Shehi Sufyan Mai Yadi yana jaddada godiya a bisa wannan soyayya da aka gwada mana, kuma yan uwa shaida ne ku wannan abin da ke da ba zuga bace. Wannan arzikin maulanmu ne Shehu Tijjani Kaura Goje, Allah ya ƙara masa yarda, ba matsayin mu ba ne wallahi tallahi. Ko muna tare da shehi a nan domin ga ɗan shehi a nan a sai Malam Ibrahim, kuma shi mahaifin shehi, shehi ta ko ina ke to sirrin nasu ne ba na ba ne. Muna godiya ƙwarai da gaske. A muna fatan duk abin da kake da muradi Allah tabbatar maka da shi zahiran wa baɗinan bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A kuma ce ka zauna ai matsayin mahaifinka ne ba nawa ba ne wallahi. A gurguje abin da yasa nake irin wannan, malaman ɗariƙa su ne malaman musulunci kakaf, abin da suka koya tarbiyya da ladabi. Shi malami mai diwani duk ɓoye kansu da yake Allah ya riga ya bayyana shi, kowa ya san waye shi malami wani da wani kai duk da kai shi ma kakanin kakanin to ɗan gidan ne, ɗan cikin gidan ne, kuma sun yi abin da suke so. Kai hasali ma wa duk ƴaƴansa jikokin shi malami ne. Saboda haka duk abin da aka gani a nan ba a gani ba, ba zuga ba ce ba, a'a, Hausa sun ce yabon godiya zama dole, kuma duk abin da za yi wa ma'aikin Allah na godiya wala sai ka so masu wasu ba za ka samu wani arziki. Wallahi mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, Allah ja kwana, duk abin da ke da muradi Allah tabbatar. Yanzu zan miƙa abin magana kai tsaye hannun shi a Malam Ibrahim kenan, babban ina ɗa ga shehi kushe mashi da Ƙaura Goje, ko yana nan duk ɗaya ne, dama shi ke zaurar da shi Malam Aminu a nan ya ce bisu, kuma wannan alƙawari har zuwa da kiyama ba za mu ci gurguje. Mun gode dai yan uwa, ba mu sallama kowa ba. Maulidi yanzu aka fara, an taɓa ni yanzu aka fara. Duk abin da aka yi shehi ya faɗa wallahi taɓa aka yi. Ma'aikin Allah kamfani ne mai ɗibgegen jari. Muka mun gode Malam Ibrahim.
Shi gashi da izinin Shehu Malam Sufyan, kuma yadda magabatan ku suke yi mana addu'o'i, muna godiya, Allah saka muku da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد أفضل الخلق أجمعين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah madaukakin sarki godiya da bata da iyaka bisa ni'imomi da ya mana, musamman wannan babbar ni'ima ta soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda duk wanda ka gani a gurin nan tabbas ba sai an ce maka komai ba, ka san masoyin manzon Allah ne. Saboda a ce a cikin wannan sanyi an fito ga baki ɗaya an zauna a gurin nan, kowa ya manta da wani sanyi, mutum yana da uzurrukansa duk ya bar su ya zauna gurin. Hakika wannan babbar shaida ce. To muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya tara mu a wannan gurin, ga malamanmu a gurin, ga su Shehu Malam Aminu Mai Diwani sun yi bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi baituka da maulan mu Shehu Ibrahim ya kawo a cikin diwani. To alhamdulillah, muna gode wa Allah. Wannan duk ba komai ba ne, soyayyar manzon Allah ce. Ita ko soyayyar manzon Allah da ita ake samun dukkan komai. In dai mutum ya fika soyayyar manzon Allah, ya fika komai. Kamar yadda muke ji suna faɗa, Shehu yana cewa hawal musnafal muqtari khalaqa munbari wa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa mazhari. Hakika soyayyar manzon Allah ta cuɗanya zuciyata, ita ce dukkana kuma ita ce yanki na gabaki ɗaya. To an tambaye Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, kaifa kana hubbukum li rasulillahi, ya soyayya ku ta kasance da manzon Allah? Ya ce ai hakika mun zaɓi soyayyar manzon Allah fiye da iyayenmu, mun zaɓi soyayyar manzon Allah fiye da 'ya'yanmu, wa alal ma'il faridi ala zamani, mun zaɓi soyayyar manzon Allah ma fiye da ruwa mai sanyi. To wannan da shi ne duka sahabbai suka fifici kowa, saboda sun kasance a cikin ƙarnin da babu kamarsa, kuma sun zauna da manzon Allah, kuma sun ji zancensa, sun ci abinci da shi, sun yi surkwantaka da shi. To don haka duk wanda ya biyo bayan su, kai ma in ka ɗamfara da wannan soyayyar, kai ma sai ka fi waɗanda suke na zamanin ka, waɗanda ba su raɓu da wannan ba. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so ake kullum mutum ya ringa ƙara tafiya a cikin ta sosai da sosai. In dai ka tafi a Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya ma komai da komai. Ya tabbata a hadisi, wata mata an kashe mahaifinta a yaƙin Badar, ta zo take tambaya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce an kashe mahaifinki, ta ce ba wannan take tambaya ba. Aka ce an kashe ɗan uwanki, ta ce duk ba wannan take tambaya ba. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama take tambaya, ta ce aka ce yana nan, babu wani abu da ya same shi. Ta ce a kai ta ta gan shi, ta gan shi, ta ce kullu musibatin ba a daka fa hiya jalalu, dukkan wata musiba in dai bata taba ka bayar Rasulullahi sassauƙa ce. Haka na akwai wani sahabi da aka fito da shi, shi ma za a kashe shi. Da aka yi wannan abun sai ake tambaye shi, wai ka yarda a ce kai ne kake gida a kwance manzon Allah yake nan? Ya ce a'a, ba wai a ce ina gida a kwance ba manzon Allah yana nan ba, ina nan ɗin a ce manzon Allah yana gida kaya ta soke shi ba na so. Shine wani yake cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Taba ganin wani ba da yake son wani kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke son manzon Allah. To yasa zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yana ta maganganu, jami'u shu'un da khalqi min shahani failik fa aini wa kalkali wa dursi wa naqli, haka haka haka. To abinda muka faɗa dai daga Allah ne, mu dai mun zo ne mu saurari malamai, kuma sai aka ce mu ce wani abu. To Allah ka bar mu da Annabi shi kuma Allah ƙara mai lafiya, wala Aminu Allah ƙara soyayya, sai malam Sufyanu kuma Allah ƙara albarka wannan wuri, Allah sa albarka, Allah ka sa nan gaba shanu za a ringa yanka a farma manzon Allah. Allah sa albarka.
To alhamdulillah shehi, ina ga mun gode. Mun gode wallahi. Yanzu kai tsaye akwai alarama Malam Musa, babban shi she almajirin shehi namu, shi ne shugaban makarantar gaba ɗaya. Akwai wakilinsa a nan, gwani Malam Muhammadu Mai Masara. Za mu ba shi karanta mana Alƙur'ani sai mu riƙa shi. Kama kallahu karanta Qur'ani kuma a sa albarka, domin kai ne madadin shi alarama Malam Musa a nan mun sani dama muka ce larura ta jiki ba za ta a zo ba. Da haka za mu maika ainihin ɗan shehi mu Malam Ibrahim mai abin komai a hannunka. Dama shi alarama Malam Musa shi ne shugaban makarantar shehi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصيني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا، والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
To Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa ba mu samu kowa ba.